Ƙasar Benin na zargin ƙasashen AES da ɓoye sojan da ya yi juyin mulki a ƙasar. Ƙasar Burkina kuma ta ƙaryata batun sojojin saman Najeriya na cewa wannan jirgi ya yi saukar gaugawa ne a ƙasar ta Burkina. Za ku ji kuma cewa ƙasar Mali na ƙoƙarin ƙara ma sojojin ƙasar ƙarfi da sabbin kayan yaƙi irin na zamani. Za mu tattauna abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda suka shafi ƙasashenmu na AES a cikin shirin namu na yau. Kamar yadda kuka ji a cikin shirin namu na cewa ƙasar Benin na zargin ɗaya daga cikin ƙasashen AES da ɓoye sojan da ya yi juyin mulki a ƙasar. A yau an wayi gari da cewa wasu gidan jaridu da ke ƙasar Benin suna zargin cewa wai ƙasashen AES ne suka ɓoye sojan da ya yi juyin mulki a ƙasar. Sai dai a cikin rahoton da suke bayyanawa ba su bayyana kowace ƙasa ba ce ba ta ɓoye wannan sojan a cewarsu. Wasu kafafen yaɗa labarai manya-manya na ƙasar Benin ɗin suka yi rawaito wannan rahoto da cewa ƙasashen AES su suka ba wannan sojan mafaka wanda ya gudanar da juyin mulki. Sai dai a ɓangare guda wasu mutanen sun fi karkata cewa wai wannan sojan yana ƙasar Burkina Faso, ƙasar Burkina Faso ne suka ba shi mafaka bayan gudanar da juyin mulki. Kamar yadda suke kwatantawa cewa wai sojan ya tsere baya cikin ƙasar ta Benin, a yanzu haka yana ƙasar Burkina Faso. Tuni ma wasu kafafen yaɗa labarai suka ci gaba da yaɗa wa'innan al'amarin. Amma a gaskiyar tabbaci cewa ƙasashen AES ba sa sa bakin su ba dangane da harkar juyin mulki wadda take gudana a ƙasar ta Benin. Amma a cewar manya-manyan gidan jaridu, ƙasar Benin ƙin wai tana zargin fa ƙasashen AES ne suka ba shi mafaka yayin da ya gudanar da yunƙurin juyin mulki, juyin mulkin bai yi nasara ba, yanzu kuma ya tsere yana ƙasar Burkina bayan cewa ƙasar Benin ƙin ta sa shi a matsayin wanted shi da mutanen shi guda uku, mutumin da aka fi nema ruwa a jallo a ƙasar ta Benin. A yanzu haka dai ana ci gaba da neman wannan bawan Allah wanda har yanzu hukumomin ƙasar Benin ƙin suka ce ba su same shi ba ne ba. Daga baya ne aka fitar da wannan sanarwa na cewa ya gudu ƙasar Burkina Faso, yana ɗaya daga cikin ƙasashen AES. Lamarin da ya sa mutane da dama suke ganin cewa wannan wani tsari ne kawai wanda ana son ƙasashen AES su yi magana dangane da wannan juyin mulki wanda aka gudanar a ƙasar ta Benin. Amma har yanzu ba a ji maganar ƙasashen AES dangane da wannan juyin mulki ba. Idan ba za ku manta ba, shekaran jiya ƙasashen AES sun fitar da sanarwa, nan sanarwar da suka fitar wadda ta shahe su ce dangane da jirgin Najeriya da ya shigo sararin samaniyar su, suka fitar da sanarwa ta bai ɗaya inda suka yi magana dangane da wannan jirgi, amma ba ruwansu kuma ba su yi magana dangane da wannan kudeta wadda aka yi a ƙasar Benin ba. Yanzu kuma an ɗauko wani shiri na son sai ƙasashen AES sun yi magana, ana neman taɓo su, an ce wannan sojan ƙasar Benin ne ta bashi, ƙasar Burkina Faso ce ta bashi mafaka, a yanzu haka yana ƙasar ta Burkina Faso domin gudun hijira ko kuma neman mafaka ƙasashen na AES. Daga baya kuma sai aka koma ɓangare guda aka fiddo wata takarda aka ce wai gwamnatin ƙasar Burkina Faso ce ta fitar da wannan takarda, inda gwamnatin take cewa Colonel Pascal Tigri yana a cikin ƙasar ta Burkina Faso. To ko da ka gama da wannan takarda a kafafen yaɗa labarai, takarda ce ta ƙarya, babu sanin gwamnatin Burkina Faso, domin idan ka je shafin suka diba ba su wallafa wannan takarda ba, wasu ne kawai suka ƙirƙiri wannan takarda suka ce wai gwamnatin ƙasar Burkina Faso ce ta fitar da ita, da tana cewa Colonel Pascal Tigri yana a ƙasar ta Burkina Faso. Al'amarin dai ana so ne sai ƙasashen AES sun yi magana dangane da wannan juyin mulki wanda aka yi a ƙasar ta Benin. Su kuma har yau sun yi shiru don abin bai shafe su ba, kuma sun nuna ba sa cikin wani al'amarin, ba za su yi magana ba. A jiya kuma sojojin ƙasar Burkina Faso sun ƙaryata jawabin sojojin saman Najeriya inda suke cewa wannan jirgi ya taso ne daga Lagos za ya ƙasar Portugal domin wasu gyare-gyare, ya samu matsalar na'ura ya yi saukar gaugawa a ƙasar ta Burkina Faso, wanda lamarin ba haka yake ba a cewar jawabin. Sojojin Burkina Faso sun jaddada cewa wannan jirgi ba saukar gaugawa ya ba, hukumomin sojan ƙasar Burkina Faso ne suka tilasta ma wannan jirgi sai ya sabka, yayin da suka hango jirgin a sararin samaniyar su ba tare da sanin su ba yana shawagi. Aka yi magana da wannan jirgi aka ce ya yi gaugawa ya sabka, in ba haka ba za a harbo wannan jirgi. Sojojin da suke tuƙin wannan jirgin suka ganin sabkar jirgin ya fiye musu alkhairi da cewa a je a harbo su, suka sauka a cikin ƙasar da garin Bobo Bissau, garin da ya sa.
aka yi bincike, aka duba, aka ga wannan jirgi baya da wani lasisi wanda aka ba shi dama ya shigo sararin samaniyar ƙasashen AES. Lamarin da ya sa aka ƙara tsaurara bincike, aka gano cewa jirgin yana ɗauke da sojoji guda tara da kuma masu tuƙin shi guda biyu, wanda suka kasance mutum 11 a cikin wannan jirgi. Kuma jirgin da aka ce za ya wajen gyara ne a ƙasar Portugal, me ya kai shi har ɗauko sojoji guda tara, kuma wanda duka waɗannan sojojin suna cikin shirin yaƙi ne? Jirgin da aka ce ya taso ne daga babban birnin Lagos na ƙasar Najeriya za ya ƙasar Portugal, to me ya kawo shi hanya har sararin samaniya? Kuma wasu masana ma sun duba sararin samaniyar, masana hanyar jirgi ko mu ce masana aikin jirgi, sun ce daga inda aka ce jirgin ya samu matsalar na'ura ne, akwai filin jirgi masu yawa wanda suka fi kusa daga wannan wuri inda ya karkata ya yi ƙasar ta Burkina Faso. Tunda an tabbatar da cewa daga inda jirgin ya samu matsala nisan kilomita 700 ne tsakanin shi da garin Legas, yakan iya komawa ma garin Legas. Amma jirgin ya zaɓi tafiyar da ta kai kilo 1000 daga inda ya samu wannan matsala har zuwa a cikin ƙasar ta Burkina Faso. An tabbatar da cewa inda ya samu matsala tsakanin shi da garin Legas kilo 700 ne, amma kuma daga nan ya yi kwana ya yi tafiyar kilo 1000 har ya shiga cikin ƙasar ta Burkina Faso. Kuma akwai garuruwa wanda an tabbatar da cewa sun fi kusa da shi da zuwa ƙasar Burkina Faso. Akwai ƙasar Ghana, tsakanin daga inda yake inda ya samu matsala da hilin jirgin ƙasar Ghana bai wuci kilomita 500 ba, amma ya zaɓi sai ƙasar Burkina Faso zai sauka. Yana shiga sararin samaniya ne sojojin ƙasar Burkina Faso da irin kayayyakinsu na zamani aka tilasta ma wannan jirgi sai da ya sauka, aka gudanar da bincike, wanda har yanzu haka ma ana ci gaba da gudanar da wannan bincike, wanda idan suka tabbatar da duk abin da ke faruwa sun ce za su fito su yi bayani. Idan ya cancanci su saki jirgin su sake shi, idan kuma ya cancanci a yi wani abin da ya dace na shari'a za a yi shi. A nan kuma za ku ji cewa ƙasar Mali na ƙoƙarin ƙara ma sojojin ƙarfi da kayayyakin yaƙi irin na zamani. A jiya ranar 9 ga watan Disamba an hango wasu ƙarin motoci irin na zamani na aikin sojoji wanda aka fi sani da L'armée Génie, wanda suke gudanar da ayyuka na soji daban-daban. Ka san a cikin ayyukan soji ma aiki daban-daban ne. Akwai sojoji wanda suke kula da gyaran motoci ko sojoji wanda suke gudanar da wasu ayyuka masu matuƙar muhimmanci. An hango cewa wasu manya-manyan kayayyaki irin na zamani na aikin sojoji sun shigo babban birnin na Bamako, kamar yadda kuke gani an yo rakiyar su. Kayayyaki ne wanda aka kashe ɗimbin kuɗaɗe na sefa domin ƙasar Mali ɗin ta mallaki irin waɗannan kayayyakin. Duba da cewa fa a yanzu ƙasashen suna ƙara ƙaimi ne wajen mallakar kayayyaki domin tsare ƙasashensu daga aikin ta'addanci da kuma makircin wasu manya-manyan ƙasashe na duniya, wanda a kowane lokaci su dai gurinsu su ga waɗannan ƙasashe na AES suna faɗuwa ƙasa. Kuma ƙasashen AES a kowane lokaci su kuma gurinsu shine kawai su ga sun tabbatar da cewa al'ummar ƙasarsu suna cikin kwanciyar hankali, suna samun duk wasu abubuwa da suke buƙata. Wannan al'amarin dai yana ƙara ma al'ummar ƙasashen AES ƙwarin gwiwa wajen ganin kowane lokaci waɗannan jami'an na ƙasashen AES, ko mu ce waɗannan shugabannin na ƙasashen AES, suna yunƙurin shigowa da kayayyaki domin inganta harkar tsaron ƙasashensu. Bari mu rufe shirin namu a jamhuriyar Nijar, inda a jiya ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya umarci kwastam ɗin ƙasar Nijar wanda aka fi sani da Duwan na cewa su ƙara ƙaimi akan ayyukansu. A yanzu fa bakin iyaka shugaban ƙasar ya jaddada ma waɗannan jami'an tsaron na kwastam ko kuma Duwan a jamhuriyar Nijar na cewa duk kayayyakin da za a shigowa da su daga ƙasar Najeriya a ƙara bincika su, a diba dukkanin waɗannan kayayyakin. Ma'ana dai duk abin da za a shigowa da shi yanzu daga Najeriya ya zama wajibi ne a bincika, musamman waɗannan manya-manyan motoci wanda ake yo lodi, wanda aka fi sani da cewa motocin gidan kwamba. Waɗannan motoci shugaban ƙasar ya ce a bincike su, a sabke waɗannan motoci, a tabbatar da cewa duk abin da zai shigowa cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar ya kasance ba abu ba ne ba wanda zai cuta ma al'ummar ƙasar Nijar. Idan ba za ku manta ba, a kwana-kwanan nan ma a babban birnin Niamey an kama wasu kayayyaki na fashewa sama da 8,000 wanda an shigo da su ne ta hanyar waɗannan motocin na gidan kwamba, wanda an gudanar da bincike ne a gidan Duwan. Bayan isowar wannan mota, Duwan ƙin suka ce sai sun bincika wannan mota. Binciken da suka yi ne ya ba su damar gano wasu abubuwa masu dama wanda yawansu ya kai 8,000.
Na fashewa. Daga wannan lokacin ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ba Duwan ƙwarin gwiwa, ya kuma jinjina musu cewa yanzu fa su mai da hankali a bakin iyakan Nijar da Najeriya, duk abin da za a shigowa da shi daga ƙasar Najeriya a tsaurara bincike, a tabbatar da cewa abu ne wanda bai saɓa ƙa'ida ba, ba abu ne wanda zai cutar da al'ummar ƙasar Nijar ba. Lamarin da wasu suna ganin cewa lallai wannan lamari ya zama wajibi a ɗauke shi tsakanin iyakokin ƙasar Nijar da kuma jamhuriyar Najeriya. Duba da cewa lamarin gaba wanda ya taso na wannan juyin mulki na ƙasar Benin, gashi kuma yanzu ƙasar Faransa ta tabbatar da cewa akwai sojojinta a cikin ƙasar Benin, sojojin ƙasashen ECOWAS kuma suna a cikin ƙasar Benin. Ya zama wajibi duk bakin iyakokin ƙasashen AES, musamman ma na jamhuriyar Nijar da Najeriya da Benin, a ƙara tsaurara tsaro domin tabbatar da lafiyar al'ummar da suke wannan yankin da ma tabbatar da lafiyar al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya. Wannan hukunci da shugaban ƙasa ya ɗauka hukunci ne wanda mutane da dama sun fara fitowa suna yabawa dangane da wannan gagarumin al'amarin wanda ake gudanarwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Mutane da dama sun nuna goyon bayansu dangane da wannan umarni na cewa kwastam ɗin ƙasar Nijar su ƙara ƙarfin gwiwa da jajircewa wajen gudanar da ayyukansu domin tabbatar da umarnin shugaban ƙasa na cewa an gudanar da aiki a kan tsari ba tare da cin mutuncin kowa ba. Bincike ne za a yi a tabbatar da cewa an bincike kayan da ka zo da su, babu wani abu wanda zai cuta ma al'ummar ƙasar Nijar, ko kuma babu wani abu wanda ƙasa ta hana a shigo da shi, ka shigo da shi ta ɓarauniyar hanya.